Hanyoyi guda biyu mace da take son ka, take ƙaunan ka, za ta yi testing ɗin confidence ɗinka, cewa da kai kai jarumi namiji ne, kai kana da confidence. Mace da take son ka, mace da take ƙaunan ka za ta gwada ka. Hanyoyi guda biyu mace za ta yi amfani da shi za ta gwada ka. Number one shine bullying or teasing, bullying or teasing test. Misali, me nake nufi da bullying test? Bullying shine a maka wani abun da za ka yi ji haushi a wasa, ko kuma ta tsokane ka a wasa amma zai bada haushi. Misali, za ta tsokane ka, duk abun da zai tsokana za ta yi maka. Kamar yadda na gaya maka, za ta tsokane ka, za ta tsokane ka physically, you understand? Ko kuma ta ce maka, idan ta ce maka, "Haba, ka duba ga wane yanda yake kaza amma kai ba ka yi." Sai ta yi comparing ɗinka da wani. "Ka duba wane yana abu, kai ba ka yi." So kaga za ka ji haushi. To ya za ka amsa wannan tambayan? Ko kuma ta ce maka, "Duba ka bar gashi, ni ba na son namiji mai gashi." Tana testing ɗinka ne. Amma da yake baka da female psychology, baka da ilimin fahimtar ya mace, sai ka je ka aske gemu. Kai kana gani kamar ba ta so. Daga nan kuma ta gane baka da confidence. Tun daga lokacin ba za ta ƙara ganin ka da daraja, mutunci ba. Mutuncinka da darajanka ya ragu a idonta saboda me? Ta yi testing ɗinka amma baka gane ba. You are not that smart ka understanding ɗin mata, yadda mata suke magana. Daga nan ta yi losing interest a kanka. You understand? Ko kuma ta ce maka, "Ni ina son maza masu gashi ne, kai baka da gashi, ka rikice." You understand? Ko kuma "Baka da tsayi, ni ina son maza masu tsayi." You understand? Za ta duba wani abu da yadda zai baka haushi. To ya wani irin amsa ya kamata, ya za ka yi ka amsa irin wannan tambayar in ta gaya maka? Misali, idan ta ce maka tana so ta yi comparing ɗinka da wani, sai ka yi kamar baka ji ta ba. Sai ka kawo wani magana ka lafta. Ka yi kamar baka ji ba. Ko kuma ka ce mata, "Ni ban ma san akwai maza a gabana ba. Ni ban ma san shi ba, ban ma san akwai maza a gabana ba." Sai ka bata amsan baka san ma akwai shi yana existing ba. Ko kuma ka ce mata, "Ni ina son gemu na ne, yana sa ni farin ciki," ko kuma "Mamana yana burge mamana duk lokacin da na je gaishe ta. Kakana ma ita ma tana yawan yabona idan ta gani da gemu." Kaga ka nuna cewa yabonta ko damuwanta akan gemunka is not that important, bai da wani amfani a gunta. Kaga ka yi me? Ka nuna cewa bata da wani amfani, ta so ko kar ta so. Daga nan za ta gane cewa lalle kana da confidence. You understand? Daga nan za ta gane cewa lalle kana da confidence. Na biyu kuma shine compliance test. Za ta yi maka compliance, za ta yi maka wani abun da za ka bi magananta. Misali, wani irin abu ne? Kuna hira da ita ko kuma za ka zo hira, ta ce mata, "Da Allah ka siyo min ice cream, ko ka siyo min shawarma, ko ka siyo min chocolate ko pizza, ko kuma ka siyo min tsire." Tana testing ɗinka ne. Idan ka siyo mata, idan baka siyo ba, kar ka zo fa, kar ka zo hirar nan baka siyo ba. Kai kuma saboda maganar ta faɗi sai ka ɗauka cewa tana testing ɗinka ne. Na sha gaya muku duk abin da mace take yi tana testing ne. Daga nan kai sai ka siyo, ta gane cewa kana tsoron idan baka siyo ba za ta daina magana da kai. So daga nan kuma ba za ta ringa kallon ka as somebody wanda yake da confidence ba, because ta gwada ka kuma ta ga ta ci riban gwada ka da ta yi. Na sha gaya muku duk abin da mata suke suna gwada namiji ne, amma maza da yawa ba sani ba. So many things mace za ta gwada ka, because mata, they are very good. Sai ta san halinka, a cikin halinka sai ta san 98% halinka. Amma mata, maza ba su cika, maza ƙalilan ne suke gwada mata, you understand, su gane irin halin da suke, halin su, wani irin halin su. Ko da ka gwada mace ba, mata suna ɓoye halin su ne. Yadda mace take bayyana halinta shine dab da za ku yi aure, a cikin kashi 10 za ta sake maka kashi 4, sai ka fara ganin munanan halinta. Tana aure za su sake guda shidan nan. Ka ce, "Ah, da ba haka take ba ai." To mata, they are very smart. Allah sa mu dace.